A jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau dai zan wallafa muku wannan ƙaramin bidiyo.
Yau fa akwai matsala. Aminu ya ritsa Madugu, zai sha tambaya da amsa.
Wanda na daɗe ina alƙawarin kawo shi akan yadda za ka yi amfani da offline software da kuma AI, musamman ma wajen ɗora murya akan bidiyon da ka samar daga wani dandali na AI. Za ka iya samar da bidiyon ka daga duk wani dandalin AI da kake da masaniya a kansa. A ni ina amfani da mafi yawan dandalin AI wanda suka kasance fitattu ne, mutane sun san su domin sauƙin amfani. Amma na samar da wannan faifan bidiyo ne ta hanyar samar da hoto daga wani dandalin AI da yake samar da hoton 'yan Afirka kamar yadda kuka gansu cikin irin wannan yanayin shiga. Ka tara a tutorial na gaba domin sanin wani dandalin AI ne ke fitar da irin wannan hoto. Amma kuma na motsa wannan hoton bidiyo ne a dandalin AI na Minimax. Kamar yadda kuka gani, na ɗora wannan bidiyo na kuma ɗora masa murya ne.
Aminu ya ritsa Madugu, zai sha tambaya da amsa.
Kamar yadda kuka gani,
Aminu ya ritsa Madugu, zai sha tambaya da amsa.
Ɗora wannan muryar aka yi daga baya misali. Saboda haka yanzu ina so in nuna maka yadda za ka yi irin wajen ɗaura wannan murya haka. Da farko za ka shigo da faifan bidiyon ka daga folder da ka tanada. Folder da ka tanada domin AI ɗinka wanda ka ɗauka bidiyon da ka samar daga dandalin duk wani AI da ka yi san ka saba amfani da shi. Na farko shine kai ne mai sarrafa bidiyo mai kuma ƙirƙira labari. Kai kuma ka san me kake buƙatar ɗorawa akan wannan bidiyo. Misali, bari mu buɗe wannan bidiyo na farko mu gani idan shine bidiyon da na ɗora muryar a kai. Sai kuma mu koma kan Studio One domin samar da muryarsa. To wannan shine asalin bidiyon da na yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, babu sauti a jikin wannan bidiyo, sai na shigo da shi zuwa Studio One. A yanzu na rufe wannan faifan bidiyo na farko da na ɗauka gashi. Ina buƙatar yin aiki na akan faifan bidiyo na biyu wanda na sake shigo da shi. Zan yi highlighting ɗinsa daga wannan layi zuwa wannan layi. A yanzu ina buƙatar ɗora murya ne akan wannan bidiyo zango na biyu. Zan kuma maimaita abin da na faɗa ne akan zango na farko. Hakan na baka dama ne ta hanyar buɗe faifan bidiyon ka ka kalli abin da hoton yake faɗa. Wannan software na ba da damar yin ayyuka mafi yawa, musamman ma canja wasu bidiyoyi daga saƙon da suke fitarwa zuwa isar da naka saƙon. A yanzu ina so in fara ɗaukan wannan bidiyo, don haka zan fara daga nan. Yau fa akwai matsala, Aminu ya ratsa Madugu, don haka zai sha tambaya da amsa. To, yanzu mun ɗora wannan murya kamar yadda kuka gani. Abin da kawai ya rage mana shine mun ɗan samu bambanci kaɗan domin mu gane cewa mun ɗora ɗin ko ba mu ɗora ba, da na farko da kuma na biyu. Da haka yanzu bari mu buɗe wannan bidiyo mu ji odiyon da muka ɗora ya hau.
Akwai matsala, Aminu ya ratsa Madugu, don haka zai sha tambaya da amsa. Yau fa akwai matsala, Aminu ya ratsa Madugu, don haka zai sha tambaya da amsa. Yau fa akwai
Idan kuka kalli wannan faifan bidiyo, shi ma muryar ta hau kamar yadda ta hau akan wannan na farko. To wannan shine abin da muke buƙatar koyarwa a yau.
Aminu ya ratsa
Da haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu. In Allah ya kai mu tutorial na gaba, za mu nuna muku yadda za ku haɗe shi wannan faifan bidiyo da kuma wannan murya zuwa kan dandalinku inda zai kasance cikakken bidiyo yadda za ku sauke ku haɗa muryar.
Aminu ya ratsa
Domin ko ka ɗora murya a nan ba zai fita tare da bidiyon a lokaci guda ba, za ka sauke audio.